أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأهل السنة والجماعة وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على رسول الله. Bayan haka, ɗan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah madaukakin sarki ya ba mu iko domin mu ci gaba da gabatar da karatun da muke da yake da alaƙa da aƙida, wanda Ramadan ya sa muka dakatar da wannan karatu ne. Kuma insha Allah, da ikon Allah tabaraka wa ta'ala, za mu ci gaba akan inda muka kwana. Kuma da ranar Alhamis ne muke gabatar da karatu kamar yadda bayani ya gabata. Idan wasu dalilai suka sa muka maido shi Laraba, kenan Alhamis gobe muna da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallacin da muke zama shi kuma daidai wannan lokacin insha Allah. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci cikin abin da muke karantawa. Allah ya datar da mu karanta daidai da fassara daidai, ya taimake mu kuma da aikata daidai. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci cikin al'amuranmu na duniya da lahira. Idan masu saurare suna iya tunawa, muna magana ne akan ko mun gina waɗannan karatuka namu akan hadisin da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito, da da yawa daga cikin malamai suna ganin hadisi ne sahihi, wasu malamai suna ganin hadisi ne hasan. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa, wa iftaraqat an-nasara ala 72 firqa, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, kulluha fi an-nar illa wahida. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Yahudawa sun kasu ƙungiya ƙungiya har 71, kowanne suna ganin cewa su ne a daidai. Annabi ya ce dukkaninsu wuta za su shiga, sai ƙungiya guda wadda ta yi imanin da annabin da aka aiko a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Kiristoci su ma suna da ƙungiya ƙungiya 72, dukkaninsu wuta za su shiga, sai waɗanda suka yi imani da annabin da aka aiko musu, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma da sannu wannan al'ummar ta musulmai, al'umma ta inji Annabi, za su kasu ƙungiya ƙungiya har ƙungiya 73. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin su kuma wuta za su tafiya, sai ƙungiya guda ɗaya, bi ma'ana sai jama'a guda biyu, masu sauran dukkanin wuta za su tafi. Ƙila wa man, ƙila man ya Rasulullah? Sahabbai suka ce, to su wane ne waɗanda za su tsira cikin 73 nan, ɗayan da za ta tsira, ya siffofinsu yake, saboda mu yi koyi da su, muna fatan tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Annabi ya ba sahabbai amsa da cewa: ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda duk suke bautar Ubangiji irin yadda ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi ibada, Annabi ya ce su ne waɗanda za su tsira daga fushin Allah ranar gobe kiyama. Wannan hadisi yake faɗakar da mu ko yake tunatar da mu, yan uwa musulmi, wajabcin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukanmu na addini da kuma mu'amala da shigenmu da ficenmu da motsinmu, dukkanin al'amuran da za mu yi muke fatan samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala, to su dace da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ayyukan sahabban Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Kenan yana da ƙara karantar da mu muhimmancin riko da sunna. Wajibi ne ga musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagoranka, domin shine Allah madaukakin sarki ya aiko maka, don haka shine jagoranka, za ka yi koyi da shi. Shi yasa ma sharuɗan ibada Allah ya karɓa maka sai ka yi ma'ana yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam lamma qala ma ana alaihi wa Ɗaya su ne waɗanda suke yin riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wanda suke kwaikwayon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin dukkanin al'amuran su na yau da kullum, sannan kuma suke kwaikwayon sahabbai. Idan wannan ƙa'ida ce ga musulmi, ko da kana yin sallah, kana yin azumi, zakka, aikin hajji, sauran ibada, to su dace da karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka aqida ingantacciya, imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da imani da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, dukkanin sunan da Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da shi, ka tabbatar masa da shi. Haka siffofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kansa da su, wajibi ne musulmi ya tabbatar ma Allah da abin da Allah ya tabbatar ma kansa da shi. Baya halatta musulmi ya dinga wani tawili ko wani karkace-karkace ko wani kwanance-kwanance wajen wata siffa da Allah ya tabbatar ma kansa da ita, wajen mutum ya kore ta. Abinda za ka yi kawai shine ka bi Alƙur'ani, ka bi sunna. Sannan yana daga cikin aƙida ingantacciya yin sallah irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yin sallah, kuma ya umarni a yi sallah irin yadda yake yi. Annabi ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku riƙa yin sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. Wanda yake nuna ma'abota sunna su ne suke koyi da sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah cikin natsuwa, sallah da ilimi, sallah cikin jam'i, kiyaye ta, ababuwan da take buƙata, ababuwan da ake karantawa ciki. Zama sallar ka ta dace da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka azuminka ya zama madubinka, jagoranka cikin ibadarka ta azumi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ainihin kauce ma dukkanin bid'a da waɗansu ababuwa na al'adu da aka yi ƙoƙarin shigo da su a cikin addinin Musulunci. To ta ƙaƙa za mu fahimtar maganganun malamai bisa akan wannan hadisi? Imam Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah ya ce: "In lam yakunu ahlul hadithi fala adri man hum, yani anna al-firqa an-najiya hiya allati tattabi'u as-sunnah wa taltazimu biha." Yace to idan waɗanda za su tsira gobe kiyama, idan ba su zamanto masu bin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu ba, ya ce to wallahi shi bai san su wane ne waɗanda ake ce ma ma'ana firqa annajiya ba. Yace dan haka su ne waɗanda suke bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke lizumtar ta. Dukkanin wanda yake lizumtar sunnar Manzon Allah, to wannan shine zai tsira gobe kiyama. Haka Annabi ya faɗa: "Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba." Annabi ya ce duka al'umma ta gaba ɗaya kowa sai ya shiga aljanna, illa man aba, sai wanda baya so. Sahabbai suka ce: "Wa man ya aba ya Rasulullah? To wane ne wanda kau baya son ya shiga aljanna, ya ma'aikin Allah?" Annabi sai ya kawo ƙa'ida: "Man ata'ani dakhala aljanna." Annabi ya ce duk wanda ya yi mini biyayya kai tsaye dan aljanna ne. "Wa man asani faqad aba." Wanda kuma ya saba wa sunna ta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine yayi gardamar shiga aljanna. Ashe biyayya ga manzon Allah, dukkanin motsinka, ibadarka, aikinka, sai ka tambaya ya manzon Allah ya yi. Kuma kana ƙoƙarin yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka ƙoƙarin ka shiga gabansa ko kuma cin gyaransa, baka wuce gona da iri cikin ibada. Annabi ya ce to amma dukkanin wanda ya saba ma sunna ta, to wannan fa shine yake shiga aljanna. Ko da kana sallah, kana ayyukan addini ga baki ɗaya, in dai kai dan bin ra'ayi ne, dan bin ganin dama ne, dan son zuciya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka sani ba za ka shiga aljanna ba. Allah ka raba mu da bin son zuciya. A ƙarƙashin wannan muka yi bayani bisa aƙidun Alƙur'ani yan ƙala ƙato kusan darasi biyar ko shida, da haɗarin da ke cikinta mutum ya ce ƙarya ne hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan babu kuma yadda za a yi addini ba tare da an yi aiki da hadisi ba. Wannan bayani ya gabata. Sannan muka gangaro muka shiga aƙida ta biyu mafi shahara daga cikin aƙidu, shine aƙida ainihin aƙidun sufaye, wanda aƙidun sufaye nan mun fara bayani a kansu har muka ɗan gabatar da tarihin shi shugaban nasu Ahmad Tijjani, muka gabatar da tarihin shi, tarihin sa ma'ana gwargwadon hali.
Kuma yanayin ita ɗariƙa ɗin da karkasuwanta, rabe-rabenta. Daga ciki, kamar yadda ya gabata, akwai ɗariƙa wanda ake ce da ita as-sufiyya. An gane ko? As-sufiyya laha turuqun muta'addida. Ita su ɗariƙun sufaye suna da hanyoyi daban-daban, ana suna da hanyoyi mabambanta. Kan Tijjaniya, akwai ɗariƙatu Tijjaniya, akwai Qadiriyya, ya gabata ko? Akwai an-Naqshbandiyya, akwai Shadhaliyya, akwai Rufa'iyya, akwai Ibrahimiyya, akwai Qasimiyya, akwai An-Nuraniyya, akwai Al-Hashimiyya, Al-Muhammadiyya, wal Yaqubiyya, wal Nasraniyya, wal Muslimiyya, wal Ilmiyya, wal Afifiyya, wal Burhaniyya, wa Ahlul Haqqi, wal Jawhariyya, wal Rahmaniyya, wal Ghawthiyya, wal Wali al-Ilahiyya, wa ghayriha. Hakan nan suke da ƙungiyoyin daban-daban daban-daban, kowace ƙungiya daban-daban da kuma kowace sharuɗanta daban-daban. Ina fata muna gane. Wal Islam lahu tariqun wahid, shi kuma musulunci hanya guda yake da ita, babu wani kashe-kashe a cikin addinin musulunci. Ina fata muna gane. Allah madaukakin sarki ya ce, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ce wa anna hadha, lalle wannan addini din, sirati shine tafarki na, an gane ko? Mustaqiman shine hanya ta miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, to ku bi musulunci kawai. Wala tattabi'us subula, kada ku bi waɗansu hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, sai su rarraba ku, ana su kawar da ku daga tafarkin Allah. Zalikum wasakum bi, to da wannan ne fa ake muku wasici da shi, la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu takawa. An gane? Allah madaukakin sarki ya tabbatar da hanyarsa ta musulunci ita ce hanya mai kakkiya. An gane ko? Addinin musulunci shine hanya mai kakka wadda in mutum ya bi ta babu wani karkace-karkace, to zai tsira kuma zai sadar masa da takawa, ma'ana zai gadar masa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wajibi ne mu bi musulunci, mu bi Alqur'ani, sannan da me? Da riko da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata na ƙwarai. As-sufiyya tad'u ghayra Allah min al-awliya'i, min al-anbiya wal awliya'i al-ahya'i wal amwat bismi at-tawassul, wa hum yaquluna ya Jailani wa ya Inyasi wa ya Tijjani wa ya Rasulullah ghawthan wa madada wa ya Rasulullah alayka al-mu'tamad, wallahu yanha an du'a'i ghairi wa ya'tabiruhu shirkan idh yaqul wa la tad'u min duni Allahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Wato daga cikin ɗariƙun sufaye suna ganin cewa ma'ana ana iya yin tawassuli ko yin kamun kafa ko roƙon wani abu koma bayan Allah. Kamar kai tsaye ana iya roƙon annabawa ko waliyai waɗanda suke rayayu ko kuma matattu da sunan yin tawassuli, kamun kafa. Kamar mutum ya ce ya Jilani, yana neman wani rufin asiri ko biyan buƙata ko lafiya ko arziki ko kaza ko kaza, yana kiran sunan Jailani. Wani kuma yana kiran sunan Inyasi ko, wanda ya sha gabata a social media. Idan mutum yana bibiya zai ga an zo kabarin wani babban malami ana cewa ya Shehu, matsala ne ta kai matsala, al'amurra sun lalace, mun rasa inda za mu sai mun zo wajen. An zo gindin kabari fa ana cewa matsaloli ka warware mana matsaloli kaza kaza kaza. Kaga wannan kai tsaye kafirci ne, shirka ne da Allah subhanahu wataala, saboda haƙƙin Allah ne za ka ɗauka ka baiwa wani Allah subhanahu wataala. Wasu kuma za su zo suna tawassuli ya Tijjani, suna roƙonsa. Wasu kuma su ce ya Rasulallah. Kenan idan mutum ya shiga cikin matsala ba a kiran ya Rasulallah, an gane? Ba a kiran manzon Allah ya kawo maganin matsala. Shine ai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko gare ka kadai muke bauta, iyyaka nasta'in, kuma gare ka kadai muke neman gudunmawa. Dukkanin gudunmawar da ba mai iko da ita, ba mai iya bayar da ita sai Allah, to haramun ne musulmi ya neme ta ga wani Allah. Jama'a muna fahimta? Wannan haƙƙin Allah ne. Na, jazakumullahu khair. Haƙƙin Allah ne. Haramun ne mutum yanzu zai faɗi ya ce ya Rasulallah.
A'a, Annabi Muhammad bawan Allah kuma manzo ne na Allah. Dan haka da zaka faɗi yanzu me kake nema? Allah ya taimake ka kar ka faɗi ko? Ko kuma in faɗuwar ta zo Allah ya kawo sassauci ko? To wa zai iya kawo sassauci? Allah. To dan haka ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake na arziki ko tsira ko idan za a halaka. Ina fata muna fahimta. Kuma wannan ba yana nuna bi ma'ana ko a rage ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Kai ba ka iya rage ma Annabi daraja. Ba wanda ke iya isa ya rage ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Ina fata muna fahimta. Amma haƙƙin Allah a bar ma Allah kayansa. Da haka kenan ba a cewa ya Rasulullah, ba a cewa ya Jailani, ya Tijjani, ya Gausi, ba a duka wannan kuskure. Allah kadai ake roƙo idan an shiga cikin matsala. Ba a cewa ya manzon Allah gare ka muka dogara. A'a, ga Allah aka dogara. Ga Allah ake gani dogaro ko? Wa Allah falyatawakkalul mu'minun. Wallahu yanha an du'a'i ghayr. Allah kuma yayi hani akan mutum ya roƙi wani koma bayan Allah cikin abin da ba shi da iko. Amma mu fahimta akwai abin da kana iya ka roƙi wani Allah, abin da yana da iko da shi. Jama'a muna fahimta, yanzu misali ina da wata buƙata, kamar ina buƙatar ruwa, ce da Allah taimaka min da ruwa in sha. Kana da iko akan ruwa ko? Kana da mota ko mashin, ce da Allah taimake ni rage mini hanya ka kai ni waje kaza, ko taimakan ni ka ba ni aron motar ko mashin ɗinka, ko taimake ni da kuɗi na da matsalar kaza. Ina fata muna fata, ko taimakan ni ba na aron gidanka in zauna. Wannan duk abin da kana da iko da shi. Amma yanzu ban da lafiya in ce na zo wurin ka warkar da ni, ko in zo wajen kabari na wani Shehu ne ko na wane ne ko na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko Madina ka je ba a roƙon kabarin Allah ake roƙo. Ma'ana mutum zai fuskanci alƙibla ne ya isar da gaisuwarsa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi salati. Amma idan za ka yi addu'a kenan ba Annabi ake roƙo ba. Wa ake roƙa? Ubangijin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ake roƙo. Allah sa muna fahimta. Kenan Allah ya hana roƙon wani abu koma bayan Allah cikin abin da ba shi da iko shi wannan abin. An gane? Kamar yadda muka faɗa, kamar arziki, kamar lafiya, kamar ma'ana tsira, Allah kaɗai ake roƙo. Ina fata muna gane. Kamar yadda mun sha ba da misali, har suke ba da misali cewa wai idan ba za a roƙi wani koma bayan Allah ba, misali kamar ɓarawo ya zo gidanka, wai yanzu da ɓarawo ya zo gidanka sai ka zo ka kira ɗan sanda ka gaya musu cewa ga ɓarayi nan sun zo, kana neman a kawo maka gudunmawa. Da haka idan 'yan sanda suka zo suka yi halbi pau pau pau, sai ɓarayi su tsere. Wai wannan wai hujja ce? Wannan ai ba hujja ba ce. Dama su ɗan sanda dan me aka tanade shi? Police dan me aka tanade shi? Ai dan ya ba da tsaro, dan ya ba da kariya. Dama haƙƙin shi ne wannan ya je ya ba da kariya. Amma me yasa in matarka ba ta da lafiya tana tsaka mai wuya, me yasa ba ka zuwa commissariat, ba ka zuwa police station ka ce su kawo maka ɗauki? Suna iya baka ɗauki? Ina ake zuwa? Likita ake zuwa. Kenan likitoci nan kuma hurumin su. Ina fata muna fahimta. To na haka duk abin da ɗan adam yake iyawa kana iya neman gudunmawarsa, amma abin da ɗan adam bai iya ba da gudunmawarsa sai Allah. To in ka nemi gudunmawarsa ga wani abu kuma bayan Allah, to ka yi shirka da Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wala tad'u min dunillah, kada ka bauta ma wani abu koma bayan Allah, ma la yanfa'uka wala yadurruka, cikin abin da ba zai amfane ka ba ko ba zai iya cutar da kai ba. To dan me zaka zo kana bautarsa ko kuma ka zo kana roƙon sa in ka shiga cikin matsala? Fa in fa'alta, Allah ce in ka har ka zo ma'ana ka bauta ma wani abu koma bayan Allah ko ka roƙi wani abu koma bayan Allah, fa innaka idan, lalle kai a wannan lokacin min az-zalimin, kana daga cikin azzalimai. Allah ka kiyashe. Dan haka ashe roƙon wani abu koma bayan Allah, to wannan shirka ne da Allah. Shirka da Allah kuma shine zalunci mafi girma. Daga cikin sashen sufaye ya'tamidu bi wahdatil wujudi, falaysa indahum khaliqun wa makhluqun, fal kullu khalqun wal kullu ilah, wa aghlabuhum ya'taqiduna بحلول ذات الله ta'ala fi makhluqatihi wa annahu laysa ala 'arshihi, wallahu ta'ala yaqul ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Wani sashi na sufaye a cikin ɗariƙunsu suna dogara cewa ya'taqid, suna ƙudurcewa a zukatansu bi wahdatil wujudi. Mun gane ko? Falaysa indahum khaliqun, a wurinsu to babu wani abin da aka halitta, wa makhluqun, ko babu mai halitta ne. Ina fata muna gane. Ma'ana suka ce fal kullu khaliq wal kullu ilah, kowa halitta shi aka kuma kowa Allah ne. Su ne yan wahdatul wujudi.
Ce kai ma Allah ne, kai wannan ma Allah ne, wancan ma Allah ne, wancan ma Allah ne. Kaga daga an samu mutum biyu, wannan ya ce ma Allah ne, ya ce ma Allah, to akwai buƙata kai su likita ma. Ina fata muna fahimta. A ya kamata kai mutum likita ma ce wannan fitilan ma Allah ce, wannan fankan ma Allah ce, kowa ma Allah ne. Kuma suna nan cikin musulmai, kuma suna da'awar musulunci. Ina fata muna fahimta. Wannan kuma kuskure ne, jama'a. Muna fatan mutane su fahimci karatun, kuma Allah ya ba su iko su gyara. Shine kawai riba. Ina fata muna gani. Shine kawai. Wa aghlabuhum ya'taqiduna bi hululi dhatillah. Mafi yawancin suna kudurcewa, ma'ana Allah yana sauka cikin jikin kowa. Ina fata muna nan, Allah yana tare da kai, Allah yana ya sauka jikin kai ma, dan haka kai ma Allah ne, kai ma Allah ne, kowa Allah ne. Kaga wannan ba magana bace ta hankali. Tare da cewa Allah madaukakin sarki yana cewa Ar-Rahman 'ala al-arshi istawa. Allah mai rahma ya daidaita akan al'arshi. An gane ko? Daidaito wanda ya dace da shi. Ina fata muna fahimta. Kenan kaga wannan ayar cewa Allah yana ko ina ko kowa Allah ne, kaga ya ci karo da wannan nasin na Alƙur'ani. Allah ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Daga cikin aqidin sufaye, tadda'i anna ibadata Allah la takunu khawfan min narihi wala tama'an fi jannatihi. Wallahu ta'ala yaqul: ud'u khawfan wa tama'a, inna rahmatallahi qaribun min al-muhsinin. An gane? Wa qala: innakum yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Wani ɓangare na sufaye suna ganin cewa anna ibadatallahi la takuna khawfan, wai bautar Allah, su suna bautar Allah ne ba don suna jin tsoron azabar Allah. Ina fata muna fata. Suna bautata ma Allah ne ba dan Allah ya ce in baka yi bautai ba za a yi maka azaba da wuta gobe kiyama. Sannan kuma suna yin bauta ne ba dan aljanna ba. Kawai da su suna yin bauta ne dan an ce su dan bauta. Kaga wannan ma kuskuren fahimtar addini. Ina fata muna gani. Ce kai kana bautar Allah ne ba dan kana jin tsoron wutarsa ba. Sannan kai kana bautar Allah ne ba dan aljannar Allah. Kai ka yarda yadda Allah ya kai duka daidai. To wannan ma kuskure ne daga cikin kuskuren fahimta. Wad'uhu khawfan wa tama'a. Alhali Allah madaukakin sarki ce wad'uhu, ku bautata ma Allah kuna masu jin tsoron fushin Allah da azabar shi gobe kiyama. Sannan kuma wa tama'a, kuma kuna fatan samun rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne? Kenan duk musulmi wanda yake da aqida ingantacciya yana bautar Allah ne, amma kuma yana jin tsoron Allah, amma kuma duk da haka bai yanke tsammani daga rahmar Allah. Sani Sabulu, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce dan lada aka yi sallah ko? Yace to in ba lada ba a bari ya fi. Saboda Allah yanzu kai ka zo kana sallah ba ka fatan samun lada, to ba sai kai zaman ka ba, ba sai ka je ka bi su Jacob ba ko su Goodluck Ebele Jonathan ko, kai ma sai ka je ka bi su, in dai ba da lada kake sallah. Kenan duk musulmi mai cikakken hankali yana sallah ne da nufin bautar Allah, kuma yana fatan Allah ya saka masa da biyayya da ya masa gobe kiyama. Kenan dan lada aka yi sallah. To waɗanda suke da aƙida ingantacciya suna bautar Allah, amma kuma suna taka tsantsan, suna jin tsoron fushin Allah da azabar Allah, shi yasa suke bautata masa ne. An gane ko? Sannan kuma tare da haka zunubansu suna kuma jin tsoro, kuma suna fatan rahamar Allah, ba su yanke ƙauna daga rahamar Allah. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Malam Abubakar Giro Argungu, Allah ya ji kansa da rahama. Wata rana na saurari karatunsa yake ba da wata kissa akan waɗansu karuwai. Ya ce yana cikin tafiya sai ga waɗansu karuwai sama da 30 suna tafiya. Ya ce waɗannan karuwai sai wata daga cikinsu ta ce wancan kuma Malam Abubakar Giro, ai ko bari in matsa, ina da tambaya da nake son mishi tambaya. Sai sauran suke tunanin kuma ba zai saurare su. Sai ta zo wajen su ce malam, don Allah ina da tambaya. Malam, har mu da ke karuwai idan muka je muka yi zina sai mun yi wankan janaba? Sun ji wani malami ya ce ai duk wanda yake zina wutar jahannama ita ce za ta wanke wannan janaba. Ina fata muna fahimta. Sai Malam Abubakar Giro, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ai wannan kuskure ne, kuskure. Ya ce ai ko karuwai da suke Yin zina, dole ne su yi wankan janaba don su tsarkake jikinsu, su je su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kuma wannan sallar da suke za su roƙon Allah a cikin wannan sallar neman shirya Allah, kuma sai Allah ya shirye su ya gafarta musu. Malam Abubakar Giro ya ce to daga cikin su akwai wata karuwa ta ce, wallahi malam, ni ka gani nan ina da miji, kuma shekara ta 7 da muna da miji na, kuma ina nan ina karuwanci. Ta ce to hanni malam Allah ya yahi mini. Malam ya ce Allah zai yahi miki in dai kin tuba sakamakon sallar da kike roƙo Allah. Sai ta ce to malam, ni a matsayin aure na. Ya ce in dai miji ki bincika, in dai bai sake ki ba, auren ki yana nan bai lalace. Ina fata muna fahimta. Ya ce na haka ki je ki ci gaba da sallah kuma ki ci gaba da roƙon Allah. Ya ce dalilin wannan Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da ita, ta je ta zo ta, ma'ana ta tuba, ta dawo gidan miji, ta zo ta yi aure har ta sake haihuwar wani ɗa a wannan lokacin. Abubakar Giro, Allah ya masa rahama, ya ce a yanzu ɗan da ta haihu a wannan yana nan yana wa'azi. Da Allah kaka kaga kenan ana son musulmi duk yadda kake sabon Allah to kar ka yanke tsammani da rahmar Allah, kawai kai ta fatan dai shirya ta Allah. Shi yasa ana wa'azi to mutum ya dinga zama, ko da kana sabon Allah kar ka ji zafi dan an taba abin da kake na sabon Allah. Zauna dai kai ta saurare, wata rana shirya ta Allah ce, sai Allah ya jefa ta cikin zuciyar mutum, kuma daga ka ɗauka ka tuba sai Allah sai ya yafe maka. Allah ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum. Shi Allah ya yi bayi azaba, to wani amfani ne zaka samu, zai samu? Ina fata muna fahimta. To don haka dai kuskure ne mutum ya ce yana bautan Allah ba dan yana tsoron azaba, kuma sannan ba dan yana fatan wai samun rahama. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lalle rahmar Allah da jin kansa da tausayinsa kusa take ga bayi waɗanda suke kyautatawa. Kenan dukkanin wanda yake kyautata biyayya shi ga Allah subhanahu wataala, to rahmar Allah tana kusa da shi. Na haka mu ci gaba da neman gafarar Allah da kuma neman afuwar Allah. Sannan Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Allah madaukakin sarki a cikin surat al-anbiya yana ba mu kissa tawa Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Allah madaukakin sarki yake cewa wa Zakariya iz nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khayrul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin Annabi Zakariya a cikin Alƙur'ani. Allah ce wadhkur izna da rabbuhu, wadhkur ayyuhar rasul qissatu Zakariya alayhi salam. Ka ba da labarin Annabi Zakariya a cikin wannan littafin Alƙur'ani. Iz da'a rabbahu, lokacin da yake roƙon ubangijinsa, ƙa'ila yana cewa rabbi la tatrukni munfaridan la walada li. Allah kar ka bar ni ni kadai ba ni da yaro wanda zai gaje ni. Allah kar ka bar ni ni kadai ba ni da wanda zai gaje ni. Wa anta khairul warisi, kuma kai ne mafi alkhairin masu gado. Sai Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa addu'ar da Annabi Zakariya yi, wa wahabna lahu Yahya, sai muka yi masa arziki da samun ɗa shine Annabi Yahya. Wa aslahna lahu zawja, sai muka gyara masa mahaifar matarsa. Alhali lokacin ita ga girma ya kama, an yanke tsammani ma ba za a yi haihuwa din ba. Sai Allah ya kawo haihuwa sakamakon mi? Komawa zuwa ga Allah da ya roƙi Allah. Shi mutum yana neman haihuwa ya koma wajen wa? Ya koma wajen Allah. In mutum yana neman lafiya ya je wajen wa? Allah. In mutum yana neman arziki ya je wajen wa? Ya je wajen Allah. Sai Allah ya ce innahum kanu, lalle shi Annabi Zakariya da ɗansa Yahya da matarsa, kamar yadda malaman tafsiri suka kawo, yusari'una fil khairat, sun kasance suna yin gaggawa, suna yin sauri wajen ayyukan alkhairi. Wa yad'una raghaban, Allah ya ce kuma suna bauta ga Allah, ma'ana suna masu fata, suna bautar Ubangiji, suna masu kwaɗayi da fatan samun rahmar Ubangiji, sannan kuma suna masu jin tsoron Allah. Kenan wannan ayoyi suna karantar da mu komawa zuwa ga Allah. Musulmi da yake ibada ya yi ta taka tsantsan, yana bautar Allah ne, kuma ma'ana yana jin tsoron Allah kar ya ƙi bauta ma Allah, Allah ya kama shi. Sannan kuma kana bautar Allah ba kana tinƙaho da ibadar ba, dan ibadar mutum ba za ta kuɓutar da shi. Ni'imar ido kawai da Allah ya maka, wallahi tallahi ibadar ka ba za ta iya biyan ni'imar da Allah ya maka ta ido. An Lafiya, hankali, ni'imar da Allah ya maka guda ba ta iya biyan ibada da kake, ba za ta iya biya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata sahabbai su dage su ta ƙoƙari su ta bauta Allah, amma dai kada mutum ya yi bugun gaba da aikin da yake yi. Sahabbai suka ce: "Wala anta ya Rasulullah, har kai ba ka bugun gaba da aikin ka?" Annabi ya ce: "Wala ana, hanni ma wallahi ba ni bugun gaba da aikin, illa ya taghammadani Allah bi rahmatihi, sai dai in Allah ya shigar da ni aljanna da rahmarsa." Dan haka kenan kada aikin ka ya ruɗe ka. Kar mutum yana ƙoƙari yana ganin shi mai ibada ne, bautar Allah ne, yana ganin wasu ma ƴan wuta ne. Ina fata muna fahimta, wannan kuskure. Idan kana ibada, kai ta fatan kana roƙon Allah shi karɓa maka, sannan kuma kai ta roƙon Allah ya tabbatar da kai akan mi, akan biyayya gare shi har mi, har zuwa kuma ƙarshen rayuwa. Sa'annan daga cikin wani ɓangare na sufaye, taz'umu anna Allah khalaqa Muhammadan min nuri. Qala ta'ala: "Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid." Daga cikin ɗariƙun sufaye suna ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da haske Allah ya halicce shi, ana annabi ba jinsin halittar ɗan adam ba. Wannan ma kuskuren fahimta ne. Ina fata muna fahimta, wallahi wannan kuskuren fahimta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da haske Allah ya halicce shi, kuma faɗin haka ya ci karo da nassin ayoyin Alƙur'ani. Malamai suka ce da Allah madaukakin sarki ya ce: "Ƙul, ka ce da su, inna ma ana bashar, lalle ni mutum ne ɗan adam, mislukum, irin ku." Sai Allah ya ce: "Yuha ilayya, amma bambanci na da ku mutane, ni ana yin wahayi gare ni." An gane? Annama ilahu ilahu wahid, kadai abin bautar ku shine Allah ƙwaya ɗaya. Kaga wannan aya ta tabbatar da ta fannin halitta annabi mutum ne irin yadda kake ɗan adam. Amma ai aka ce daraja da matsayi, ai ko a duniya ai wani ya yi wani. Ina fata muna fata in ƙarfi, in masu ƙarfi biyu suka haɗu, dole sai an samu ɗaya fi ɗaya ƙarfi. Idan kyawawa suka haɗu biyu, sai an samu ɗaya fi ɗaya kyau. Idan masu kuɗi biyu suka haɗu, sai an samu ɗaya fi ɗaya kuɗi. Idan masu ilimi biyu suka haɗu, dole sai an samu ɗaya fi ɗaya ilimi. Kowane menene in mutane suka haɗu, dole a ni'ima ta duniya wani dole sai ya fi wani. To a duniya ma mutane wani ya fi wani, to ina ta kuma ga halittar manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halittu. A cikin annabawan ma babu wanda ya kai matsayinsa da darajarsa da kimarsa. An gane ko? Da annabawa da manzanni kuma ba a yi halitta irin tasa ba, har kuma zuwa tashin kiyama ba za a haifi kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka annabi ya fi kowa daraja da kima da tsoron Allah da bin Allah da tausayi ga bayin Allah. Ina fata muna fahimta. Amma dai duk da haka ta fannin halitta annabi dan adam. Ina fata muna fahimta. Saboda ai kowace al'umma a cikinta ne Allah yake zaɓar wani daga ciki ya bashi manzanci. Domin idan aka ce annabi ba mutum ba ne, haske ne. A to haske yana magana? Haske yana cin abinci? Haske yana aure? Haske yana da mahaifiya? Haske yana da mahaifi? Yana da mata? Yana da ɗa? Kaga duka babu. Ina fata muna fahimta. To sa'an nan malamai suka ce a cikin halittun Allah gabaki ɗayansu akwai mala'iku, wannan ko shakka babu su ne Allah ya halicce su da haske. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wasu malamai suke ganin cewa a cikin halittun Allah gabaki ɗaya mala'iku sun fi kowa falala da daraja. Suka ce dalili kuwa saboda su ba sa saba ma Allah kwata-kwata. Mala'iku ba sa saba ma Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su kawai umarni suke jira Allah ya ba su. Ina fata muna fahimta. Da haka wasu malamai suka ce to don haka mala'iku sun fi ɗan adam daraja. Wasu malamai suka ce ina, ai ɗan adam ya fi mala'ika daraja, saboda a cikin mutanen nan ne aka fitar da annabawa, aka fitar da manzanni, musamman wannan al'ummar ta ƙarshe a cikinta ne aka fitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce to sannan su kuma annabawa ai sun yi jihadi na ainihin kiran mutanensu su bi Allah, a daina shirka, a daina bautar komi, tare da su ma suna da sha'awa, suna da ma'ana son ababuwa na more rayuwa, amma kuma suka hana zukatansu don su yi ma Allah biyayya.
Da malamai suka fifita suka ce ɗan adam ya fi mala'ika daraja. Ina fata muna fahimta, saboda a cikin su ne aka fitar da annabawa. Sannan ɗan adam ya fi aljani daraja, ɗan adam ya fi kwari da dabbobi daraja. To dan haka in ka ce annabi ba mutum ba ne, idan ka jingina shi da mala'ika ka rage masa daraja, in ka jingina shi da aljani kuma ka rage masa daraja, in ka jingina shi da kwari kuma to me kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Da haka dole ka bar shi a matsayinsa na ɗan adam ta fannin halitta. Ina fata muna fahimta. Sannan kuma dalilan da suke tabbatar da haka, dukkanin musulmi da ma wanda ba musulmi ba mun yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, saboda Allah ya faɗa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana kwance a yanzu a cikin kabarinsa a garin Madina ko shi yasa ake zuwa ziyararsa. Shi yasa musulunci ma ya halatta mutum ya kulli ma'ana ya niki gari don ya je ya yi ziyarar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma dalilin da suke tabbatar da annabi dan adam ne ta fannin halitta, annabi yana da iyali ko yana da mata? Haske yana da mata? Mun san daga cikin matansa akwai Nana Khadija, akwai Hafsa, akwai Ummul Mu'minin Safiya, akwai Aisha, akwai kaza, akwai kaza. Haske ko yana da mata? Haske ya yi aure? Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana da 'ya'ya ko? Yana da 'ya'ya maza, yana kuma da 'ya'ya mata. Ina fata muna fahimta. Wanda kuma sunayen su gashi nan rubuce a cikin littattafan musulunci. To wannan ke tabbatar mana kenan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma yana da mahaifa.
Kuma yana da iyaye ma.
Ina fata muna fahimta. To don haka annabi alaihi salatu wassalam ba daga haske Allah ya halicce shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa inna ma ana basharun, ya ce ni mutum ne ta fannin halitta, walakin sai dai yuha ilayya, ana aiko wahayi gare ni. Innama walakin yuha ilayya, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ana aiko mala'ika ya zo da wahayi gare ni, lalle ubangijin ku ko abin bautar ku kadai shine Allah ƙwaya ɗaya. Wannan dalilai ne da suke tabbatar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta fannin halitta dan adam. Da haka in ka ce ba mutum ba ne, haske ne, to kai ne ma ka kaskantar da shi, ka rage masa daraja. Ina fata muna fahimta. Idan da haka dole ka tabbatar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Allah madaukakin sarki ya tabbatar masa. Korewa to wannan kuma ya ci karo da nassin Alqur'ani. Sa'annan daga cikin abin da tarukun sufaye suke riyawa cewa tazumu anna Allah khalaqa al-ibada li ajali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Suna cewa Allah madaukakin sarki ya halicci duniya da abin da ke cikinta saboda manzo Allah. Allah ya halicci duniya saboda manzo Allah. Wannan ma kuskure ne. Jama'a muna fahimta? Kuma in ka ce daidai ne, to ana buƙatar ka hujja da dalili. Sai ka kawo aya. Ka san su matsalar yan izala ba ka magana babu hujja. Ka kawo hujja alqur'ani ko hadisi ko maganar magabata, ma'ana fahimtar magabata na ƙwarai.
Allah ne ya ce kul hatu burhanakum.
Don haka kenan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci bayi ga baki ɗaya domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuskure. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna, ba mu halicci aljanu ba, wal insa da mutum, ba mu halicci aljani da mutum ba, illa liya'buduna. Allah ya ce sai dan bauta kawai. To yanzu cikin abin da ya gabata mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama bawa Allah ne ko kuma dan adam ne ta fannin halitta, kuma shine shugaban ma masu bautar Allah, dan bai taba cewa abi Allah ba kuma yayi kwance yayi kwana face sai ya aikata. In yi hani to kuma shi ba zai je ya aikata abin da yake hana mabiyansa. To dan haka kaga shine jagora, shine abin koyi, wurin shi muka koyo ibada din, aka koya mana yadda yake yin sallah, azumin sa, zakkarsa, aikin hajjinsa, dukkanin ibadunsa. Kenan kaga yana nuna wane ne yana yin bauta gawa bawan Allah ne, kuma yana bauta gawa ga Allah madaukakin sarki. To kenan da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana daga cikin bayin Allah. Ƙololuwar daraja da zaka baiwa annabi ka ce mishi bawan Allah. Babu wani matsayi da zaka kai manzo sallallahu alaihi wasallam sama da kamar shi a matsayinsa bawan Allah kuma manzon Allah. To don haka kenan cewa Allah ya halicci duniya da abin da ke cikinta saboda manzon Allah kuskure. Allah ya halicci mutane ne gabaki ɗayansu da aljanu ba don komai ba sai don su bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine aqida Ingantacciya, wanda kuma wajibi ne musulmi ya yi imani da abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, abin da Allah ya siffanta kansa da shi ko ya siffanta manzonsa da shi. To babu yadda za a yi ka zo ka yi wani tawili ko ka yi wani murɗe-murɗe don kai ka ci ma'ana ka fitar da manufar da kake so ka je zuwa gare ta. Jama'a, mu fahimci waɗannan ƙa'idodi ɗin. Sannan daga cikin ababuwan da sufaye suke riyawa, tazu'umu ru'yat Allah ta'ala fi dunya wa taz'umu ru'yat ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala: walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, har zuwa ƙarshen aya. Falamma afaqa qala inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ko daga cikin sufaye suke rai cewa ana ganin Allah a nan duniya, an gane ko? Ana ganin Allah, sannan kuma ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiri da muzufa. Kaga yanzu ka ce mutum ya ce ya ga Allah, an gane ko? Mutum ya ce ya ga Allah a nan duniya, wallahi wannan ya ci karo da Alkur'ani ko kuma ƙaryata ayoyin Alkur'ani. Ko mutumin da zai ce a yanzu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiri da muzu har ya bashi sako, ko waɗanda suna nan sayyidodin nan marasa jin tsoron Allah, waɗanda suke son duniya suka sai da lahirarsu da kuma duniyarsu. Hannan garin suna kawo ziyara sayyidodin nan wallahi. Amma da yake alhamdulillah sunna dai alhamdulillah tana ta faɗakar da al'umma kuma mutane suna fahimta, ina fata muna fahimta. To don haka ƴan uwa musulmi, ba a ganin Allah a nan duniya, a nan duniya ba a ganin Allah. Sannan a nan duniya a yanzu ba a ganin manzan Allah da rayuwa. Ka ce ka ga manzan Allah kiri da muzu, wai har ya baka sako ka zo ka faɗa, ko ka ce ayi kaza ko a ce ayi kaza, wanda kuma dai ya karyata kaza kaza, wannan duka ba gaskiya ba ne. Ina fata muna fahimta. Annabi Musa manzo ne daga cikin manzannin Allah, yana daga cikin ulul azmi minar rusul, ko manya manyan manzanni masu manyan mukamai, yana daga cikin su, kuma shine kada yake magana da Allah subhanahu wataala. Kallama Allah Musa taklima. To a lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je miƙati, yana za su tattauna da Ubangiji subhanahu wataala. Walamma jaa Musa li miqatina, a lokacin da Musa ya zo miƙatu, Allah ce wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa yana magana da Ubangiji, ma'ana yana magana da ubangijinsa. Qala rabbi arini anzur ilayk, sai Annabi Musa yake roƙon Allah, suna magana suna tattaunawa tsakanin Annabi Musa da Allah. Annabi Musa sai ya ce rabbi arini anzur ilayk, ya Ubangiji ka nuna mini mana in yi tsinkaye in ganka, mana Allah ina son a yaye hijabi in ganka. Muna fahimta? Sai Allah ya ce lan tarani, har abada Annabi Musa ba za ka gani. Annabi Musa sai ya nace, shi dai yana son da Allah ya ga Allah. Ina fata muna fahimta. Sai Allah ya ce walakin tun da dai ka ki kana son sai ka gani, unzur ilal jabal, to ga dutse nan ka ci gaba da kallon sa. Wancan dutse na Turi Sina da Allah ya ce wa tin wa zaitun wa turi sinin. To Allah madaukakin sarki ce unzur ilal jabal, to ka kalli dutsen nan ka zuba masa ido. Fa in istaqarra makanahu, in dai dutsen nan ya tabbata a wurinsa inda yake, Allah madaukakin sarki ya ce fa sawfa tarani, to tabbas zaka gani. Falamma tajalla lil jabal, yayin da hasken Ubangiji ya kwaranya ga shi wannan dutsen din, ja'alahu dakka, sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya faɗi ya suma. An gane? Bayan ya suma, wa kharra Musa sa'ika, sai Annabi Musa ya faɗi yana mai sumamme saboda ba zai iya ganin Allah ba. Bayan dogon lokaci sai Allah madaukakin sarki ya dawo masa da rayuwarsa. Shine Allah ce falamma afaqa, yayin da Annabi Musa ya farfado aka dawo masa da rayuwarsa, ya ce Allah na tuba da nace ina son sai na ganka. Ya ce kuma na sallama na miƙa wuya, ni ne na farkon wanda na yi imani lalle ba a ganin Allah a duniya. Kenan kun ga Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi min ar-rusul, ko? Kuma ya nemi ganin Allah, Allah ya ce ba zai yi ba, Allah ya ce ko ba za a ga Allah, amma a lahira za a ga Allah. An gane? A lahira za a ga Allah, kuma a lahira ma ba kowa zai ga Allah.
Sai mutanen ƙwarai.
Allah har lokacin sallah.
Na in kana so ka ga Allah ranar lahira, to kai ƙoƙari ka bi Allah, ka bi manzon Allah, za ka ga Allah.
Insha Allah.
Allah ya faɗa lillazina ahsanul husna wa ziyada, ko wa ziyada ɗin nan malamai suka ce waɗanda lillazina ahsanu, waɗanda suka kyautata biyayya su ga Allah, to suna da sakamako mafi kyawu, wa ziyada kuma da ƙari. Wannan ƙari da za a yi musu, malaman tafsiri suka ce ganin Allah. Kenan ranar gobe kiyama an aka shiga aljanna, za a yaye hijabi, mu'minai za su ga Allah, amma ƴan saban Allah ba za su ga Allah. To kaga kenan a lahira ma ba kowa ba ne zai ga Allah, to balantana kuma a nan duniya. To na ga sufaye suna riya cewa ana ganin Allah, sannan kuma ana ganin manzon Allah a yanzu. Wallahi wannan ba gaskiya ba ne. Duk wanda zai gaya ba haka, to ya ruɗe ka, yana so ya kawar da kai daga addinin ka wanda yake addini mai kake. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abin da muka faɗi na daidai game da katar ne na Allah, Allah ya sa mu tarayya a cikin lada. Inda muka yi kuskure daga gare mu ne, daga cikin sanin mu, Allah ya shafa kurakuran daga cikin zukatanmu da zukatan masu saurare mu. Allah ya gafarta mana abin da ya gabata na kurakurai. Kenan wajibi ne yan uwa musulmi mu buɗe basirar mu da kwakwalwar mu, mu yi riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Riko da sunna shine hanya miƙaƙƙa ingantatta wanda ba karkata, za ta kai ka har wajen Allah cikin aminci da salama. Allah ka arzuta mu da riko da sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.